Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu sake kasancewa da ku a cikin shafin mu na labaranmu na yau da kullum, inda muke kawo muku labaran duniya cikin harshen Hausa. A yau za mu tattauna wani labari da ya jawo cece kuce sosai a Najeriya, musamman game da fitaccen ɗan Najeriya, Bobrisky. Me yasa aka hana shi shiga gidan yari duk da tuhumar da ake yi masa? Ku biyo mu domin ƙarin bayani. A cikin wannan makon, an samu wani babban labari da ya shafi Bobrisky, wanda aka hana shi shiga cikin gidan yari duk da tuhumar da ake yi masa. Bobrisky, wanda aka fi sani da sunansa na gaskiya Idris Okuneye, ya shiga cikin wata shari'a da ta shafi zargin cin mutunci da kuma haɗa baki akan wasu mutane a kafafen yaɗa zumunta. Abin mamaki, hukumomi sun yanke shawarar tsare shi a wajen gidan yari maimakon a ciki kamar yadda ake yi wa waɗanda ake tuhuma. Wannan lamari ya haifar da tambayoyi da dama daga mutane, musamman ma a shafukan sada zumunta. Ga dalilin da suka sa aka ɗauki wannan mataki. Rahotanni sun bayyana cewa Bobrisky yana fama da wasu matsalolin lafiya da za su iya buƙatar kulawa likita ta musamman. A saboda haka, lauyoyinsa sun gabatar da wannan batu a kotu, inda suka nemi a bar shi a waje domin ya samu damar kula da lafiyarsa yadda ya kamata. Hukumar gyaran hali ta tabbatar da cewa akwai wasu yanayi da ke buƙatar kulawa na musamman wanda ba lalle ne iya samarwa ba a cikin gidan yari. Wannan ne yasa aka yanke hukuncin barinsa a waje yayin da ake ci gaba da gudanar da shari'ar. Wannan batu ya janyo martani daban-daban daga jama'a, inda wasu ke ganin cewa yana samun wata kariya ta musamman saboda shahararsa. A gefe guda kuma, wasu na tambaya ko wannan matakin da aka ɗauka ya yi daidai da yadda ake yi wa sauran 'yan ƙasa da ake tuhuma da irin wannan laifi. Kawo yanzu dai, ba a san ko wannan hukunci zai ɗore ba, amma shari'a tana ci gaba a kotu, kuma ana sa ran ƙarin bayani daga hukumar gyaran hali da sauran hukumomin da abin ya shafa. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan shirin. Ku tabbata kun yi subscribing don samun sabbin labarai daga shafin labaranmu na yau da kullum. Sai kuma ku danna alamar ƙararrawa don kada ku rasa sabbin labarai. Sai mun haɗe, sai an jima.